Jamus su daɗe suna zamani.
Eh, to
Allah sun ba su ne su ɗana, saboda in abin ya zama gida guda kawai ba zai shawa ba.
To Allah kan mu yau, Allah kan mu zama mu haɗa ku a fili yayi.
Yawa. To jama'a, mun gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu dai a yanzu, in Allah da muna cikin wannan gari na Delta, kuma muna tare da wanda muka to cikin wurin wannan festival muka ci karo da wato Faruku Birnin Kebbi, ga kuma ciyaman ɗan Liti, wanda muka hango su a saman bene, muka ce ba za mu ƙyale waccan tawagar ba, wanda mu zo mu ji menene a kan harkar wasan gargajiya. Dai mun san su ne jagaba suna a kan wannan ɓangaren harkar wasan gargajiya. To amma za mu fara da Alhaji Faruku Birnin Kebbi. Alhaji Faruku Birnin Kebbi, ga ku a festival, kuma festival an san dama tana haɗa jihohi da yawa a kan harkar wasannin gargajiya. Me za ka ce wa al'umma akan harkar gyara wasan dambe a Najeriya?
To alhamdulillah ala kulli halin. Ka san duk yadda al'amari ya kasance, mutum wanda yake raye kuma ana yi da shi ba a daina ba, ya kamata ya godiya ga Allah. A tsakani da Allah, halin da wasannin gargajiya suke ciki a Najeriya, to akwai gyara sosai. Wato Misbahu, barin dan baka ƙaramin takadiri da za ka fahimci abubuwa da kyau. Ka kalli duk wasan da ka sani ana yi duniya. To ko a cikin wasannin gargajiya musamman, bari in dawo a kan dambe. Sa ka ga cewa irin matsalan da take a cikin tattare a damben Najeriya, to ba wata wasa duniya da take da irin waɗannan matsalolin. A na farko dai, damben nan dai gargajiya ce, al'adar mu ce. Kaka da kakanni abu ne da muka gada. Kuma mutane suna yi saboda shawa ne. Yau aka waye gari abin nan ya koma sana'a ne. To cikin sana'an nan akwai ƙalubale kala-kala da suke a ciki wanda suka kawo ma dambe koma baya. Tsakani da Allah, duka abin da zan ɗora ma alhaki da komai shine wato su kansu 'yan damben da kuma wato masu kallon dambe a Najeriya. A duk wasan da ka sani a duniya, ba wata wasa ɗaya da ɗan kallo zai ce shine supporter kuma shine yake so ya yanke hukunci akan ci gaban wasa. Ba wasa ko ɗaya a duniya a haka.
Gaskiya ne.
In ka kalli ƙwallon ƙafa, masu gudanar da ita daban ne, supporters nasu ɓangare daban ne. To amma a harkan dambe a yau, sai supporters ɗinmu suka naɗe kansu da rawani na girma, sun kai inda supporter shi yake so yau a ce shi zai shirya wasa da miyan baki fa, shi ne kuma zai sa a yi, shi zai sa a daina a harkan wasa. Wanda tsakani da Allah wannan ba zai yiwu ba a samu wasa a haka kuma ta ci gaba a rayuwa.
To Ali Faruku, baka ganin cewa wai su supporter tana da tutiyar cewa wai in babu su babu dambe?
To yanzu barin baka misali, Misbahu. Duk wasan da ka sani ana yi, ba dambe kawai ba. Akwai wanda su ne suke zaunawa su yi nazari, su ɗauka ma kansu cewa komai ƙalubale sai sun shirya wasan nan. Abin da ake kira management body, wato wanda su suke tsarawa. To kai baka san ya aka tsara wasan nan ba. Kai guda ne daga cikin miliyoyi masu kallo. Ka zo ka kalla ka ji shawa. Amma saboda ɗan wani abu da kake tinƙaho kila da shi, sai ka ce kuma kai kake so a in an wasa har hukunci ma, in alkalin wasa yau ya yanke, sai ka ga akwai supporter wanda zai ce sam hukuncin nan ba haka yake ba, so suke a canza shi. Kuma su suke so duk matsalar da ta taso ta dambe a ce an kira su su ne. To ai wannan mai sauƙi ne. Mutanen nan su shigo cikin harkar dambe mana. Ai ana sa jari sosai a harkar dambe. Ko ba riba, abin da kake shawa sai ka yi. Kamar mu yanzu shawa ne. Ni kaga a ofis ina da aiki wanda a kansa na dogara. Ni ɗan jarida ne da na taso, yau har na girma a cikin gidan rediyo ina aiki na jarida. Ba inda aikin jarida nan bai je da ni ba. Sanadiyya ma in fara ƙoƙarin shiga management, wato na gudanar zuwa na harkar damben nan, aikin nan na jarida ne. Dan har gobe da aikin jarida nan nake tunƙaho, shine nake yi, shine ya kawo ni a Edon nan ma da ka gani, kuma tare da harkan wasan damben nan namu da sauran wasannin mu na gargajiya. To Misbahu, mutanen nan su shigo su saka jari, su buɗe gidajen wasa mana, su gani yaya za a iya riƙa irin waɗannan 'yan damben ko na wata ɗaya ne zuwa 3. Sun yi ko ba don riba ba, Saboda dambe ci gaba.
Na'am. To Ali Faruku, kana Kana misali yanzu kamar kana ba da zai wanda mutum zai ce ga hannun jari ya kawo ya shigo dambe, ko kuma shi ma ya zo ya shiga ƙungiyar?
Ah, ba ya bai kowa hannun jari ba. Saboda ya su san dambe kamar ƙarfe ne da wuta. Ai mu ba don kuɗi muke yin harkan dambe ba. Saboda tsakani da Allah, ni ba zan yi bugun gaba in ce ga amfani da na samu ba a cikin harkan wasan dambe, in dai na kuɗi ne. Amma dai na san ina sa nawa kuma ina ɓata lokaci na. To amma a maganan shi ne, su waɗannan mutanen da suke ƙoƙari su zamo ma dambe tarnaƙi a yau, su gwada mana su ɗibi ko 'yan miliyan 2 zuwa 5, su buɗa dambe a wani gari, su gwada riƙawa saboda ci gaban dambe, maimakon su zo suna wahal da ƙungiyoyin dambe, suna katsalandan, suna shiga abin da ba nasu ba. Ka gane ko? To su gwada su buɗa, ai ci gaba ne. Ka ce ok, to ai gari kaza ai mun ga wani baya ƙoƙari, ko a'a baya da jari isasshe, to bari mu zo, ai wane da Allah ba mu garin nan mu ɗan riƙa. Ka gane ko? Sai su buɗe gidan damben su riƙa shi ko na wata 3, su jiya da yake za su dawo su gane cewa ashe wanda suke gudanar da harkar dambe suna ƙoƙari ba kaɗan ba. Ina kira ga waɗannan mutane da suke kiran kansu supporters, don Allah su yi ma kansu adalci, su yi ma dambe adalci, su bari a gudanar da wasan dambe kamar yadda ta taso a da, su daina shiga suna sarrafa 'yan wasa, suna ɗora su akan hanyoyin da ba daidai ba. Wannan Misbahu ba daidai ba ne ba. Wannan abin ya ɓata sha'anin wasan dambe a Najeriya. Yau mun kai inda ƙungiya za ta iya ɗauko ɗan dambe da tsada ta kawo, amma wani duk ɗaya rashin sanin ciwon kai irin na 'yan dambe, wani supporter da kila yake baka 'yan kuɗi na yau da gobe ba zai iya maka kamar yadda ƙungiya take maka ba. Sannan ƙungiya fa kamar kasuwa ce ta wajen yin sana'an ka fa. Ka gane ko? Ni ban rena ƙoƙarin 'yan kallo ba, amma akwai waɗanda daga ciki suke wuce wuri. Su ne nake faɗi, su suka kawo ma dambe tarnaƙi. Waɗannan da suke wuce wuri, wanda suke so su zama alkalin wasa, su zama su suke yanke hukunci da kowace matsala ta wasa, maimako ya zama su masu ba da shawara, sai suka hinjirar da 'yan wasa da yawa. Ba sa ganin laihin ɗan wasa komai yayi in dai suna son shi. Suka dinga kawo mana abubuwan da suka lalata harkan wasa. Dama muna tara-tara da 'yan wasan, saboda cikinsu akwai wanda 'yan shaye-shaye ne, masu wasu matsaloli da sauransu. Muna ƙoƙari mu gyara tarbiyyarsu. A duk lokacin da muke ƙoƙari mu daidaita sahu, sai ka ga mai zuwa su kuma wasu suna zuwa suna lalata sahun. To ka ji babban tarnaƙi da dambe yake samu. Amma alhamdulillahi, abin da muka gada ne, abin da mutane suke shawa ne, za mu yi bakin ƙoƙari iya abin da za mu iya. Wata rana ba mu ba ne ba, wasu ne za su zo su dora, kamar yadda a da ba mu ba ne ba.
Alhaji Faruku, kafin mu sake zagayowa kanka.
Na'am.
Mun tadda abokinka Mamman Bashir Ali, wanda shi kuma ya fito daga jihar Kano, kuna tare.
Na'am.
Inda muka zo muka same ku a nan garin Edo, a garin Asaba Da ke Delta State.
Asaba. Na'am.
Mamman Bashir Ali ce, kaji Alhaji Faruku Birnin Kebbi, irin matsalolin da ya ce, wato irin matsalolin da yake ganin damba tana samu, tarakin da damba take samu, ya ka gamsu da irin wannan bayanin, ko kuma kai naka akwai tunanin ka na cewa ba bayanin sa ba ne yanda ya faɗa cewa damba ga irin abin da yake kawo damba tarnaƙi ba, kila kai kana da wani tunani ba haka ba?
To gaskiya, kamar yadda Faruku ya faɗa, ka san kowa da irin nazarinsa. Magana ta gaskiya, wannan shi ma ƙalubale ne wanda ginshiki ne na cikin ƙalubale. Amma idan da a ce ƙungiyoyin dambe kamar na Najeriya suna da haɗin kai kuma ana son abin ya ci gaba, to duk wannan dakale shi ba wahala ba ne ba. Na farko, yau da idan ka ce birnin Kebbi, ba wani gida za ka samu gidan dambe wanda ya fi na shi Faruku. Idan ka je Sokoto, za ka iya samun ba ma takamaiman wanda za ka ce wannan ƙungiya ne wanda yake kafa dambe a Sokoto wanda ya shekara guda ko ya wata 6 ma yana yi, babu. Idan ka tafi Katsina, za ka ce dan Sokoto yana ƙoƙari, shi ma ƙungiya ne takamaimai wanda yake shafa watanni, yana shekara ma yana yi. Idan ka zo jihar Kano, da mu za ka tarar. Idan ka je Kaduna, za ka tarar da Fiyalo. Idan zaka je kuma birnin Mina, za ka tarar da Shaibu Soja. Idan ka je Abuja, za ka tarar da Ali Zuma. Idan ka je Maraba, za ka tarar da Bambarewa. Idan ka je Lagos, za ka tarar da Shaibu Soja. Ga sunan, Allah ji kan dai wanda suka mutu ma, irin su Goje Baban Ayya, duk sun riga mu gidan gaskiya. To idan ka je Makera, za ka tarar da Baba Bakuso. Na farko duka shi kamar Faruku ya yi nazari da iliminsa da tunaninsa a shekarun baya da suka wuce akan ya za a inganta wasan ya zama da cewa an haɗa kai ɗaya, kamar yadda ya san ya karanci A wasan ya kamata a ce ya shiga cikin Olympic, kuma mutane an waye musu da kai, damben ya wuce level ɗin da yake yanzu. Ya yi ƙoƙarin haɗa kai, aka yi sa aka haɗa wata ƙungiya ta Nitrabol, wanda daga birnin Kebbi ma duk taron da za a yi zai baro baro lokacin ma ba ma ya damban, zai fidda kuɗin motarsa ya zo ya game da abubuwa da yawa, ya game da su, ya game da an tara hanya ma an yi mai dan ci gaban damban. Kuma ƙungiyar nan ta ɗauko tafiya, tana tafiya a hankali a kwance. Daga baya dai ƙungiyoyin damban da irin son zuciya irin na ƙungiyoyin dambe na cewa kullum zaka zo ka yi bayan sana'a da ka sa kanka, idan baka samu yau ba, gobe zaka samu. Sai ka zo ka ce a kai ga baki ɗaya ma in an zo an yi wasa sai ka ce ba a samu, sai ka kawo ƙalubale, sai zama cewa yan wasan ma daga ciki idan sun yi laifi ba za a iya discipline ɗinsu ba. Sai suka zama cewa su ma ai ba sa ma karuwa da tafiyar, suka fara janyewa. Me ko a tirsasa su, kasan neman inci sai an dage, idan ba tirsasa mutane ba a neman inci ba. To daga baya dai abu ya taɓarɓare, ya zama da cewa wanda ba su da kishi da mun kuɗi suke nema, ba ci gaban wasan ba ne, ya ƙara inganta wasan, ya ƙara lalata wasan. Sannan kuma ƙungiyoyin dambe su suka kashe dambe a Najeriya, da ƙungiyar dambe da makaɗa.
Ta wani hanya?
Na farko, ƙungiyoyin dambe ba wai ci gaba promoting ɗin damben ba ne a gaban su. Kuma duk sana'a ta duniya, ko ƙwallon ƙafan da kake ganin ta, ana akwai lokacin da ake tallanta, akwai lokacin da ake kashe mata kuɗi dan an yan kallo suka ja da baya a dawo da su. To su ƙungiyar dambe kullum tunanin ka me za ka samu, ba me za ka yi promoting ɗin wasan ba. Dan idan kai promoting ɗin wasan, zai zama da cewa ka samu ƙarin yan kallo, kuma wani wata jihar ma ya samu ƙarin yan kallo. Kamar exactly yadda muke a jihar Kano, za mu sa ƙananan yara matasa, tun ana zagin mu an ce mu yi waɗansu ritaya ma an ce mu yi menene, gashi nan su kuma yaran su ne ake amfani da su yanzu a Najeriya gabaki ɗaya. To kaga irin wannan shine promoting ɗin wasan. To kaga kamar yadda ya faru aka zo aka inganta kuma makaɗa, yan makaɗa, abin da ke damun mutane yan kallo a Najeriya, na farko idan na zo ina zamani ne na tattalin arziki yayi ƙasa, idan aka ce na da ₦2,000 na zan je gidan dambe, zan biya kuɗin mashin da abin nan 500, zan shiga gate 500, zan shiga gate 500, sannan bayan na shiga gate 500, sannan ga zan ɗan ci nama. To sai ya gani ana kewayawa, makaɗi ya je ya tsuguna a wannan, ko kuma maka roƙa, akwai maroƙa ƴan kallon ma, akwai wanda su sun dubula babali, sun dogara cewa gidan dambe su je su yi samu mola. To da Allah ya za a mutum ya zo tsohon ɗan dambe yana banka ƙungiya ma, wani zama tana banka tana ma mola, ƙungiya tana banka tana ma mola, ɗan kallo na ma mola, ƴan dambe na ma mola, maroƙa na ma mola, makaɗi na banka.
Misali Mamman Bashir Ɗanliti, kusan za mu iya cewa wannan wasa na dambe wasa ne wanda in ka kalli kamar yadda muke a nan Asaba, mun zo festival ne, mun ga wasanni na gargajiya daban-daban wanda sun zarta dambe. Kowanne hanya za ku ga kun kai dambe wannan matsayi da sauran wasanni sun kai?
To ashe ne nake gaya maka cewa na farko lokacin da Faruku ya yi yunkurin cewa yanzu ai zaman da kuka tada na ku zo muna tattaunawa ne, muna farfaɗin matsalolin da muka samu, muna dariya, muna nishaɗi, muna jin daɗi, ko ba gane ba. Mun ga ya ga duka ya ɗauko ta sabon basira ya zuba ne, ya wargaje ta, shi ma na ɗauko tawa ya wargaje. To duka mu da kanmu nan ya riga ya kulle da cewa damban ya ƙi yadda ya girku ya zama kamar yadda kuka ga waɗannan wasannin. Kullum a ta Allah, kullum garin Allah ya waye, kullum gaddan ba ta ɓarɓarewa ke. Kuma su ɗan kallon ba sa gane mahimmancin cewa damban ya taɓarɓare, saboda idan ka kula yanzu damba a Najeriya fa daga Ladi sai Ladi, da Allah da Annabi. Akwai wani kuma wasan da ba wani wasa a duniya ga baki ɗaya, a duniya ga baki ɗaya ba wani wasa da ake biyan kuɗin abinci daily, kullum a biya kuɗin ɗaki daily irin dambe. Kullum ta Allah sai an biya. To kuma yanzu ya zama cewa sai ranar Lahadi. To ka gaya mani yaya tattalin arzikin ya za a yi wasan ba zai kare ba? Zai kare.
Mamman Bashir Ɗanliti, kafin ƙara da mu ƙara da kanka, zan tambayi shi Alhaji Faruk Birnin Kebbi. Alhaji Faruk, kusan za mu iya cewa harkar dambe in aka ce Birnin Kebbi kamar za mu iya cewa an rufe ƙofa. Amma ana ganin kamar yanzu su kansu ɓangaren gurmaɗan ku, saboda abu ya fi yawa ɓangaren gurmaɗa. Wato harkar ta dambe ta fi yawa ɓangaren gurmaɗa, kai kuma kana yankin Birnin Kebbi. Ya kake ganin abin ya kai har yanzu lalacewa ta kai har ya shiga ɓangaren gurmaɗa, bayan ana ganin da ɓangaren gurmaɗa su ne zakaru?
To, ai abin da nake so ka sani, kowane zamani da irin mazajensa. Wato a duk lokacin da ka ga wanda suke sahun gaba a harkan dambe, kaga harkokinsu sun taɓarɓare. In Allah ya so ka bincika za ka ga cewa akwai wanda ya kamata a ce sun tafi ritaya cikinsu ba su tafi ba.
Gaskiya ne.
Tunanin abin da suke samu domin ba su yi tanadin gobe ba mafi yawansu.
Shine suke zulumi, sai kaga ɗan dambe baya so ya aje dambe lokacin da ya kamata.
Sai kuma kisa.
Amma ka sani akwai matasan dambe bila adadin a jihar Kebbi da kewayensu waɗanda suke masu tasowa ne, waɗanda kuma mutane suna matuƙar shawar su, sai da duniya ba ta san su ba saboda ba su fito dandalin da za a ɗauko su a watsa a duniya ba. Alal misali, yanzu wani in yana tunani zai ce a Kebbi, in ka ce Mai Takwasara, ka ce Bahagon Mai Takwasara da irin su 'yan yaran nan su Bago Alkawaje da aka dan fara gani a YouTube da sauransu.
Delta Sai a kowa mu ma ga ran zamu to daga stadium.
Sai ka kaman In ka je a Kebbi, ka shiga a karkara da wasu garuruwa da suke a yankunan Kebbi, in ka ga irin madambatan da suke ciki wanda baka taba gani ba, za ka ji mamaki. Shi yasa akwai wasan gida da ake yi a can, takan ɗoro Gurmaɗa baya buga da Gurmaɗa. To a can kowa ya san kowa, su sun san akwai gogaggi kuma a gida wanda suke za su fito su maye gurbin wannan. To duk ba shine Ali matsalan dambe ba. In Allah ya yarda, jarumawan dambe ba za su taɓa ƙarewa ba. Wasu na tafiya ne, wasu suna tasowa. Kuma kamar yadda na fara zayyana muku a ɗazu, matsalar dambe ba matsala guda ba ce, don ba na so a yi man mummunan fahimta. Ba na dogarar da magana ta kace ko akan cewa 'yan kallo su ne matsalan dambe ba, a'a. Ai 'yan kallo, akwai 'yan kallon arziki wanda suna ba da gudunmuwa ta hanyoyi daban-daban domin ci gaban dambe. Ina magana irin 'yan kallo waɗanda suke zama tarnaƙi a harkan ci gaban wasan dambe. To bayan su kansu 'yan kallo, akwai matsalar su kansu 'yan damben. Sai ka iske ɗan dambe gashi lokaci na tafiya tare da shi, mutane na son shi, suna lalurorin shi bakin gwargwado, suna masa alheri, amma shi baya son kanshi. Ya iske shaye-shaye ne, abubuwan da suke sa rayuwa cikin matsala su ne zai ta sa rayuwar shi. Yau ya shiga a taro a fitar da shi, gobe ya shiga a fitar da shi. Wata rana fa in ya shiga wata matsala fa ba mai iya fitar da shi, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya. Duk da kake son ɗan dambe, idan ya shiga wani yanayi na shaye-shayen da ya taɓa kiwon lafiyar jikin shi, to za ka ga iyakacinka ka bashi taimako, amma abin da ake gudu ya riga ya faru. To ka ga wannan ɓangare su ma 'yan dambe suna da nasu laifi. Ga yawan kwaɗayi, ga rashin alkawari da son ƙwaruwa a cikin harkan wasan 'yan dambe. Bayan su kuma akwai wasu matsaloli da suke ciki tattare na al'ada. Duk yadda muka so mu fito da dokoki da za su zama na bai ɗaya, za ka ga ba su wuce a aiwatar da dokokin nan a cikin manyan biranen Najeriya ba. To ya za mu yi da garuruwa da ƙauyuka waɗanda suke tinƙaho su sun gada ne kakan kaka, inda da aka kakace aka cire amfanin gona, akwai garuruwan da mai gari ma zai ce a zo a yi wasan dambe a ƙofar gidansa. Ya za ka yi da doka a ƙofar gidansa? Akwai lokacin da muka so mu ɗan faɗaɗa mu shiga har cikin garuruwa da ƙauyuka, sai na fahimci abin ba zai yi ba, saboda su yadda suka saba na haka suke so a ci gaba da yi a haka. Kuma sai in za ka je kai ta rigingimu ne da shugabannin masarakunan gargajiya da wasu mutane da muke da jagorori a cikin harkan wasan dambe a garuruwa da ƙauyuka. To shi yasa harkan ci gaban dambe yana da wahala. Mun yi yunkuri, Allah ya sani, kuma ba mu gaji ba. Muna so mu yi kuma mu bar mu wasu a hannunsu su ci gaba ko da ranar da za mu aje ne.
Kaga Alhaji Faruku, haka za ku bar harkar na ta dambe kenan kamar yadda take na ta ci gaba da tafiya haka? Ba wani hanya
Ai Ali, inda za mu sa ido mu ƙyale ta.
Ali, barin giya maka, shi Faruku yana faɗa ne. Faruku shi ma yana da ɗaya daga cikin kassara in damban Gurmada, saboda a lokacin yawa na farko, lokacin da aka fara Nitrabol, Faruku ya fitar da 'yan wasanni wanda suka fito wanda ba a san su ba, wanda da cikin Nitrabol aka san su. Kuma zan iya lissafa maka su, irin su Shagon Asharuwa, irin su Dila, su Hayyar Rasa, suna nan da yawa wanda Nitrabol ta fito da su, saboda ba a san su ba. Zai ɗauko su ya fito da su daga Birnin Kebbi, kuma su zo har su ne masu zama cewa su ne suke gudanar da damban yanzu a nan. To amma shi ma yanzu baya yi saboda babu Nitrabol.
Dan nan ma dai nan Birnin Kebbi sai na a Birnin Kebbi.
Mun muka na fahimci kamar reno kenan, ya daina reno.
Eh, gaskiya ko dai yana reno ko ba reno, ko wani ba reno ko yana reno.
Ali, kamanta da Man Bashir, wato duk dai magana ɗaya ce muke da ni da shi. Yana so ya ɗan tsokane ni ne saboda a ɗauko labarin Nitrabol. To kuma za mu yi maganar Nitrabol ɗin. Nitrabol dai, abinda kowa ya sani, ni ne jagoranta, ni ne president nata, kuma shi ne ma'ajinmu a Nitrabol, kuma yana riƙe da mukami na organizing secretary na gudanar da tsare-tsaren wasa. Nitrabol ta fuskanci ƙalubale mai yawa saboda kamar yadda ya fara magana, rashin haɗin kan ƙungiyoyi. Za ka ga son kai ya ɗan shigo, wasunmu ba su so su taka rawa yadda ya kamata a cikin tafiyar Nitrabol. Sannan tsakani da Allah kuma, Allah bai yi yatsu duka tsawonsu ɗaya ba. A cikin ƙungiyoyin wasu sun fi wasu ƙarfi. Menene ƙarfin ƙungiya? Revenue da za ta iya samu, kuɗin da za ta iya yi na ciniki, da yadda za ta iya tattalinsa, da yadda Allah ya albarkaci ƙungiya da yawan mutane a inda take. Wata tafi wata. Za ka ga akwai garuruwan da Asabar Lahadi ne kawai ma dambe yake iya gudana a garuruwan. Akwai garuruwan da su kullum suna ci. Akwai garin da Asabar Lahadi ne zai yi, amma in ka tara abin da za a yi Litinin zuwa Lahadi na wani gari bai kai Asabar Lahadinsu ba. To amma saboda son zuciya ta mu masu ƙungiyoyi, ba zan cire kaina ba, za ka ga wani lokaci in an ce a je jiha kaza, aka tashi aka yi mun timetable mun tsara, sai ka ga mutum ya yi ƙoƙari lokacin da ake jihansa ya yi abin da ya kamata, amma an tashi zuwa wata jiha sai ka ga yana jan kafa. To wannan ya ɗan taɓa tunanin wasu daga cikin ƙungiyoyi, har suna kawo man kuka cewa ƙungiya kaza ba ta kyautawa, in an zo wasa gidanta za ta yi tanadi mai kyau, an tafi wani gida za ta. To irin wannan kishin ya shigo na ganin wannan yana yi kansa da kyau, baya yi man da kyau. To mun ta fama da wannan. Allah ya san abin da muka so mu yi mani Trabol da komai muƙaddari ne. Ba mu gaji ba, ba za mu daina ba, muna nan muna yi.
Gaskiya ne.
Sponsorship, wato tallafi na samun kamfanoni da gwamnati, har yanzu ba mu samu yadda ya kamata ba. Har yanzu kuma muna akan nema, kuma zaman nan da ka ga na yi da shi, tattaunawa muke Yaya za mu yi mu kawo ci gaban wasan dambe a Najeriya?
ake bugawa. Gaskiya ne.
Ya za mu yi mu ƙara inganta abin da muka fara yi? Ya za a yi mu wayar da kan 'yan damben su kansu su fahimta su da ake yi tare da su? Ya za mu yi mu wayar da kan 'yan kallon mu su fahimci ƙoƙarin da ake yi? Ya za a yi mu haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar yadda muke gani a football, a volleyball, a basketball da sauran wasa?
To Ali Faruku, akwai 'yan kallo, wannan tambayar ta haɗa ku biyu da kai da Mamman Bashir gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai 'yan kallo wayanda a baya wanda muke ji suke kawo shawarwari, suke cewa me zai hana, tunda gashi jihohi yanda ake damba a can, zaka ga yanda ake yi a waccan jihar ba a yi a waccan jihar, ko kuma a ga na waccan jihar ya fi na waccan jihar motsi. Suka ka shawara suka ce wai me zai hana kamar shi Mamman Bashir Ɗanliti da yake Kano, ka bashi Birnin Kebbi ya je sati ɗaya, ka bar ma gidan duka, kai shi ma ya zo nan ya sati ɗaya a nan. Wannan ana tunanin zai iya kawo gyaran dambe a
Allah ba zai yi ba kuma ba zai iya ba. Ai Man Bashir ya sani. Ya je wasa a jihata. Ka sani da aka je wasa a ranan, Man Bashir yana a gate. Na ce koma cikin gida saboda shine mai tsare-tsaren wasa. A gate ɓanɓarewa yana wurin. Shaibu Soja yana wurin. Su Fiyalo duka suna wurin a gate. Ina gaya maka yadda aka yi gwagwarmaya a damben, saboda an sa tiket 500 a lokacin, suke ji kamar an sa 5,000. Sun saba da su biya 2,000 a 200, 300. Jidalin da aka yi, shi da kan zaman Bashir ke ce ma, amma dai jidalin da kai garin nan, ai ni ba zan iya wasa garin nan.
To Haji Faruku.
Kalubale guda kenan. Akwai yanayin al'ada da mu'amala. Shi mutum duk garin da ya je yana baƙunta, tabbas za a karɓe shi hannu biyu, za ka ga al'adar mu ce a arewa, kuma zai samu haɗin kan mutane. Amma ba shi ne ba. Idan yau Man Bashir ya je ya riƙa Birnin Kebbi misali, an yi wasa sati guda ko biyu lafiya lau, kuma yana tafiya daidai, to wa zai bar ma Kano?
A kai za ka je Kanan.
In je in riƙe Kano.
Kai ma ka je ka riƙe Kano sati ɗaya. Ya shawarar da aka kenan.
Ai Ai wannan abun wannan abun zai wahala.
Idan ka je Kano kai sati guda, shi ya zo, Sai ya zai yi wahala.
Wannan abun zai wahala. Yawwa, tsakani da Allah, a wajen ayyukanmu girma muke yi mu. Ni yanzu na kai
A yanzu kamar Baruku ya ce shi ai kaga ni ina 14 a wurin aiki, ina level Zan bar aiki na wurin tafi can
Ni yanzu misali- Ka gani ko? Yanzu kaga ni kuma na office, wa zan ban ma office na? Abinda muke fata, a samu masu gado mu su maye gurbin mu, ya zama muna nan ba ma nan, harkan dambe za ta ci gaba saboda mun same ta.
Wala Faruku, da wuya.
Kuma haka za ta tafi.
Da wuya.
To muna fata mutane da suke da ruwa da tsaki, da 'yan kallo, da mu masu ƙungiyoyin, da 'yan damben, mu yi tunani, mu haɗa kanmu a waje ɗaya, a ba da goyon baya ga waɗanda suke ba da lokacinsu wajen shiryawa da gudanar da harkar wasan dambe.
Gaskiya ne.
Shawara, kada a daina. Ba zan manta ba, akwai dattijan arziki cikin supporters, akwai su da yawa wayanda suna taimaka ma ƙungiyoyi da shawarwari. Wani ma sai ya ɗauko abin hannunsa ya ba da gudunmawa.
Yanzu Baruku, kafin ban katse ka ba, kafin ka tafi, ga 'yan kallo, manyan 'yan kallo akwai su a Najeriya. Yanzu kamar iskar da ke kaɗawa, ba wanda yake yin kyauta da take yi baban gida Katakan Mabalwa. Na farko ni a gidana kuma ina gani yana yi wa mutane, dan da an yi ajo wurin guda huɗu, wanda a taƙaice dai ɗaya ma ya ba da, ya ba mutum dubu, an ba ƙungiyar zama da 150,000 aka bai wa Ali Kanin Bello. Sannan kuma ta ƙara ba da 150,000 aka ba wa Autan Ɗan Banza. Sannan aka yi bawo ₦40,000 ya ba wa Dogo Mai Takwasara. Sannan ƙarya haka dai ya bayar.
Man Bashir, Ban tare numfashin
Haka idan aka ce an samu idan aka ce an samu irin waɗannan 'yan kallon ka san wanda su dinga ba da wannan gudunmuwar.
Sosai. Ka san Wannan bawan Allah da kake magana, tsakani da Allah mai ƙoƙari ne a kungiyoyi da yawa. Na gani gidan ɓamɓarewa na fara ganin shi, su ma yana taimaka masu hanyoyi daban-daban da shawarwari da tallafi da komai, yana zuwa kuma ya ba da gudunmawa yadda ya kamata. A ire-iren su muke fata su yi yawa a cikin harkan dambe, masu cewa eh, ga wannan a ƙara a gyara wasa, ba wanda za su ce a'a, yaya za mu yi mu lalata wasa saboda ni lalle dole sai na zama wane, dole sai an ce ni ne shugaba, lalle dole ni sai an yi kaza. Akwai masu iya ma haɗa kuɗaɗe su ba su wa Man Bashir yau a lalata wani gidan wasa saboda wani tunani nasu na shirme. Damben nan ba namu ba ne, za mu bar shi, dole wasu ne za su ci gaba. Don haka ka yi iya naka ƙoƙari wajen kawo ci gaba a harkan dambe. Tsakani da Allah dai da ka lalata dambe, ba mu ka lalata ma ba. Mu dai tsakani da Allah muna da ayyukan da muke a offices mu.
Ai shi nake cewa Shi ne nake gaya maka cewa da a ce duka za a samu kamar irin su baban gida Katukan, kamar a samu mutum 50.
Na ina tuna Akwai wani mai unguwa Dan Lami yake ko, dattijan arziki suna nan wanda sukan taso su yi takannai na su zo a ƙungiya su ba da shawara, su ba da gudunmuwarsu a asirce, wani ma bai sani ba. Akwai su da yawa. A ba mu rena da magoya baya ba, wannan mun dai ambace su ne kawai, amma suna da yawa masu ƙoƙari, amma kuma akwai masu matsala a cikin
Wasu ƙungiyoyin wanda su ma misali ba sa kamanta din, wani shawara za ku ba su?
To, abin shine kamar da nake ta faɗi, mu kawar da tunanin komai. Wasan nan tamu ce gaba ɗayan mu. Ya za mu yi mu kyautata ta? Duk rawar da duk abin da ka san za ka yi ta ci gaba. To ina kira ga 'yan kallo da ƙungiyoyi, kowa ya yi abin da ya san zai kawo ci gaba ga wasan dambe. Duk abin da ka san zai iya kawo tikas ga ci gaban wasan dambe, ba sai an gaya maka ba. Dan Allah kada ka sa hannunka, kada ka sa kuɗinka a ciki, kada ka yi wannan, ba zai taimake mu ba. Wai ko ka lalata wannan ƙungiya a yau, kar ka ce wai ka taimaki harkan dambe, kuma ba zai sa ka zama wai ka fi kowa a harkan dambe ba. A'a, za ka yi naka lokaci ne ka wuce, kuma kowa ba zai wuce lokacinsa ba. Da haka ina fata mu haɗa kai, mu ba da gudunmuwa ta komai da kamata domin ci gaban wasan dambe a Najeriya.
To sarki, a ƙarshe me zaka ce?
A cikin minti 2, Mamman.
To ni abin da zan ce dai, kamar yadda Faruku ya faɗa, ƙungiyoyin dambe, Faruku, yanzu aiki ya ƙara dawowa. Kaga sanda ka zo da mitin ɗaya za a yi abin nan, amma akwai ƙalubale sosai, akwai aiki babba. Kawai dai abin da za mu ce, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. In mun fiye magana za a ce wani abu. Ni dai abin da ke cewa, Faruku, ni na zo Edo, ka shirya, ba sani ba sabo, kashi za mu baku don neman gwal muka zo yi. In aka yi sa'a mu samu biyu ko ɗaya ma.
Ai surutu kake. Duk inda kaga gold a Najeriya, in ka bincika, In an kawo gol guda uku, to wanda suka kawo biyu daga ciki ai Gurmaɗan Kebi ne. Ka gane ko? Yan Kebi ne. Don haka ko a yi ko a daina, duk da abin da za a yi dambe.
Amma ka sani shekarar bana ka sani fa shekarar bana ta Jamawa ce fa.
Bahaushe kan cin ana da da uwa ake. Kebi dai.
Shekarar bana ta tsaya, ka shirya ko shekarar bana fa ta Jamawa ce.
Mun san da lambobin A to ba zan ji mamaki ba, amma
Kai ma ka gani shekarar bana ta Jamawa ce fa.
Abinda na sani shine su dai Gurmaɗa su ne ake ƙoƙari a cimma, saboda sun riga sun yi record mai yawa.
Eh, amma dai ka sani shekarar bana ne.
Ka gane ko? Sun yi record mai yawa.
Eh, ka sani shekarar bana.
Da haka in ma shekarar bana Arawa sun samu, to ba zan ji mamaki ba.
Jamawa. Arawa ko Jamawa?
To Jamawan kamar da aka fi sani, kuma ai mu dun namu ne, amma dai a Kebbi tsakani da Allah wanda suka fi yawa Gurmaɗa ne, amma a Kebbin ma ai muna da Jamawa namu na kanmu, irin su Bagon Audu Argungu, su Shagon Dogo a Jamusu Layi, suna nan da dama yan Kebbi, irin su Babawo, muna da Jamawa namu na kanmu.
A to ai ina ganin kai yawanci zaka ɗebo gurmaroni ne ka kawo.
Kuma duk namu A'a, ai Man Bashir, baka gane ba ne. Ka san idan muka ce mu ma mu ɗebo Arawan, ku ku ɗebo Arawan da Kudawa, za a zo a iske akwai ƙarancin Gurmaɗa.
Dan me kan mai uwa da wabi kowa ta shi.
Ka gane ko?
Ai abin da muke so kenan.
Yanzu dai yanzu dai ai an zo jayayya ne jiha da jiha.
Kowa ta shi. Yawa.
Da haka mu ba ruwanmu, muna so mu nuna mashi cewa mu a Kebbi kaf haifaffin Kebbi ne za su buga mu Kebbi. Kuma lambobin yabo nan da muka saba kai a gida, ko bana sai mun je da su. Don haka wanda zai sojan haya, wanda zai menene, yan gado dai sun zo.
Amma kuma ka sani ba shekarun baya bar suka juye, shekarun da suka juye ba.
Za mu ɗauka.
A sai su baseball ɗin nan wannan bar su gada ɗin nan ba. Kana wanda su ne suke can.
Suna shigowa amma ba za su daɗe ba. Daɗin Gurmaɗa shi ne ba za su bari Jamus su daɗe suna zamani.
To
Allah sun ba su ne su ɗana, saboda in abin ya zama gida guda kawai ba zai shawa ba.
To Allah kan mu yau, Allah kan zama wannan ku a fili yayi.
Gode, Allah saka.
Yawa, to jama'a, mun gode ƙwarai da gaske.
Baba gida.